To fa wata sabuwa, yanzu-yanzu wata matar aure ta tona asirin 'yan bindiga bayan inda suka shige kasuwan daji a jihar Neja, inda ta ce lallai yanzu haka mijinta an sace shi yanzu kimanin watanni 2 kenan, har yanzu babu wani takamaiman labarin inda suka kai shi. Sannan ta ce bayan haka kuma kwanan nan suka dawo, inda ta ce a gabanta an yanka mutane da dama. Duk da dai ta ce ita likita ne, akwai kuma marasa lafiya wanda take jinyar su a asibiti, ta ce lallai dukkansu an yanke su. Sannan kuma akwai mutanen da yanzu haka suna hannun 'yan bindigan nan wanda suka kama baccin sun kawo mummunan hari, inda ya ce akwai kuma wanda da dama an kwashe su an kai su bayan gari an musu yankan rago. Shi dai wannan hare-hare da 'yan ta'adda suke kaiwa a ƙauyuku musamman na arewacin Najeriya abubuwa ne wanda 'yan Najeriya ba su da wata matsala wacce ta wuce irin wannan, amma kuma har yanzu an rasa ɗan siyasa ƙwaya ɗaya wanda zai hau ya taimaki talakawa akan irin wannan matsalar da suke ciki ya fitar da su. Kowa idan ya hau a ƙarshe sai dai ƙara jefa talakawa cikin irin waɗannan matsaloli. Yanzu dai gashi a zahiri kaga tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar yana son ya karɓi wannan mulkin ƙasa. Yau a ce da talakawa sun san cewar wannan bawan Allah idan ya karɓi mulkin ƙasar nan za a samu maganin 'yan bindigar nan kaɗai, ko da ba zai musu komai ba, ni na tabbatar za su tsaya su zaɓe shi 100%. To amma sanin gaibu shi sai dai Allah, ko da ya fito ya faɗa da bakinsa a haka, to a ƙarshe kuma shi ma idan an zaɓe shi za a ji shiru, tunda shi kanshi tun kafin Bola Ahmed Tinubu ya zo wannan ƙasar tamu dama muna fama matsala 'yan bindigar nan tana damun mu, matsalar Boko Haramun a jihar Borno yana damun mu, kuma shi ma a lokacin yayi kamfe da cewar in ya hau duk waɗannan matsalolin za su kawo ƙarshe. To amma kuma kuna gani matsalar da ɗan yi maganin ta shine kawai matsalar abin da ya shafi yankin Yarbawa, inda kuma aka kama Nnamdi Kanu, wanda kuma shi dama Nnamdi Kanu lalle ba shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ba ya kama shi, tun tsohon mulkin shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari. Tun a wannan lokaci aka kama Nnamdi Kanu, inda ake zargin cewa lallai yana daga cikin 'yan ta'adda na can yankin wanda suke kai wa mutane hare-hare babu gaira babu dalili. Kuma shi Nnamdi Kanu dama babban buƙatarsa shine a raba ƙasar nan tamu Najeriya, 'yan ɓangaren kudu daban, 'yan ɓangaren arewa daban, wanda kuma dama ita gwamnatin Najeriya ko da wani lokaci duk wanda zai fito ya yunƙuri ya ce zai ja da mulkin ta, to lallai ba za ta taɓa barinsa ba, duk yadda za ta yi ta kakkaɓe shi lallai sai ta bi wannan hanyoyi. To yana daga cikin dalilin da yasa kenan shi Nnamdi Kanu aka kama shi tun a wancan lokaci, sai da kwashe kusan shekaru 10 ana shari'a da gwamnatin Najeriya. Sai dai farkon lokacin da aka kama shi an mashi sakin talala, inda kuma aka ba da belin shi a wancan lokaci, maimakon ya lallaɓa gwamnati a lokacin a sulhu ya janye wancan ƙuduri nashi. To amma kuma sai Nnamdi Kanu ya ƙi, inda ya ƙoƙarin guduwa zai fita ƙasashen waje. To wanda sanadiyar haka lalle aka sa jami'an tsaro suka kamo shi, kuma bacci an kawo shi gaban kotu, wannan beli da aka bayar aka ce an karya belin, inda kuma aka ci gaba da tsare shi. Wannan har ya ja mishi wannan hukuncin ɗaurin da rai rai da rai a gidan yari, wanda kuma kaga har abada ba zai taɓa fita kenan ba. Wanda kuma dama abin da ya fi kamata shine lalle duka wa'incan waɗanda suke mabiyansa a wannan yanki gaba ɗaya shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya sa sojoji su dinga farautar su, a kama su gaba ɗayan su a halakar da su. In bacci in halakar da su sai masu shugaban su ma sannan a kashe shi kamar yadda aka yi mai shugaban 'yan Boko Haram. To amma ko da wani lokaci ko da a ce yau an kama shugaban ku an kashe shi, sannan kuma mabiyan ba a kashe su ba, to lallai ba za a yi maganin wannan matsala ba. Domin 'yan Boko Haram kuna gani lokacin da sojoji suka kama shugaban suka kashe shi, amma kuma aka bar mabiyansa, wanda kuma yanzu barnar da mabiyan wanda suke a jihar Borno lalle ya fi barnar da shi asalin shugaban yayi. Domin shi asalin shugaban lokacin da ya mutu ya bar duniya, lokacin ba za ka ga kwata-kwata ba a fara harbi da bindiga ba. To amma kuma sai gashi bayan rasuwarsa, tun da Shekau ya ayyana kansa shine shugaban wannan tafiya na wannan ƙungiya na Boko Haram, kuna gani tun daga wannan lokaci al'umman Borno da kuma al'umman Najeriya gabaki ɗaya suka rasa zaman lafiya, inda ko da wani lokaci 'yan Boko Haram ɗin nan suke kai hare-hare a kudancin Najeriya da arewacin Najeriya suna kashe mutane. Wanda ma a shekarun baya cikin mulkin tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari, kafin Shekau ya rasu, ana tunanin lallai Shekau zai iya karɓar mulkin ƙasar nan a hannun tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari, tunda a wancan lokaci ya fara kira da Buhari kuru-kuru cewar ya zo ya musulunta ya bar wannan harka na dimokuraɗiyya, inda shi kanshi wannan shugaba na wancan lokaci yake cewa wannan mulki dimokuraɗiyya mulki ne na kafirci, kuma sannan idan bai zo ya musulunta ba to lallai idan sun kama shi ba za su yi mai da kyau ba. Wanda kuma a wancan lokaci shi Muhammad Yusuf asalin Shugaban Boko Haram shi kanshi ya fito lokacin tun cikin mulkin Yar'adua yake cewa lalle gwamnan Borno Ali Modu Sheriff lalle ƙaramin alhaki ne, shi kanshi zai maganin sa. Sannan shugaban ƙasar Umar Musa Yar'adua ya aika mashi wata zazzafar wasiƙa wanda ya ce lalle shi ma idan bai gyara tafiyarsa ba, shi ma zai maganin sa. A wannan lokaci da malamin addinin nan ya fito yana irin wannan gargaɗi, ana ganin cewa lalle wannan malamin addini babu wani mataki da zai ɗauka, ganin cewa ana gani kamar bai da wuƙawa, bai da sanda, barantana kuma ya ɗauki wani makami mai suna bindiga ce zai iya kar mutane. Ashe a wancan lokaci shi wannan malamin addini dama ya riga ya tanadin abinsa, domin ya riga ya san dokar addinin Musulunci kuma ya riga ya san dokar ƙasa. Dama lalle a dokar ƙasa an ce lalle ka tanaji makami domin duk wanda ya kawo maka hari, kai ma ka kai mishi hari ka kare kanka. Sannan kuma addinin Musulunci ma haka yake. To shi yasa wannan malamin addini ya ce lalle tunda wannan gwamnati ana mulkin take mulki ne na demokradiyya, kuma sannan a mulkin demokradiyyan babu adalci a ciki, to ina gani daga cikin dalilin da yasa kenan wannan malamin addini ya mallaki wannan bindigogi a ɓoye kuma gwamnati bata sani ba. Yasa lokacin da gwamnati ta fito tace za ta faɗa da shi, shi ma lokaci sai nuna cewa yanzu ya riga ya yi ƙarfi, wanda kuma a ƙarshe shi ma ya faɗa ma gwamnati, wanda kuma aka ci gaba da wannan rigima, wanda yanzu kuna ganin an kwasa kusan shekaru 20 kenan ana gwada wannan faɗa tsakanin 'yan Boko Haram da kuma gwamnatin Najeriya. Har yanzu an kasa cimma matsaya ɗaya, kuma har abada ba za a taɓa cimma matsaya ba, tunda da asalin shugaban yanzu ka kaddara da a ce ba kashe shi aka yi ba, an kashe gidan yari ne aka tsare shi kamar yadda aka na Nnamdi Kanu, to kaga za a iya zuwa a yi sulhu da shi a ƙarshe kuma a sake shi. Inda an sake shi, kaga kila za a samu sauƙin kai wannan har-hare. To amma tuni sojoji sun riga sun bindige shi. Kaga yanzu magana a ce za a tsaya a yi sulhu ma, kaga kwata-kwata hakan ba zai taɓa yiwuwa ba, sai dai a taɓa wuta, sojojin gwamnati su kama 'yan Boko Haram su kashe su, ma 'yan Boko Haram su kama sojojin gwamnati su kashe, haka za a ta yi. Wanda kuma irin wannan faɗan za a daɗe ba a gama shi ba. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan gwamnati ta mu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon nan, kai like. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyon don ku kalla.
Wurin nan da nake a wurin da na sayar, akwai wani ɗakin alade, wurin nan ne na ɓuya da waɗannan da na kira maka sunansu, Ezra da Matthew da mijin Hannatu, duka an yanka su. Daga kasuwan daji nake. Sannan ran da harin ne ya faru ina nan kasuwan daji. Da marance ne, misalin ƙarfe 5.
Ya aka yi abin ya faru?
To muna zaune nan bayan gidanmu muna hutawa itace da Ezra da Hannatu da mijin Hannatu ɗin. To muna zaune nan da Ma'udi. Muna zaune sai muka ji an ce ga sunan, ga sunan. Sai muka tashi da waɗanda wasu suna min block, sai muka tashi wurin gaba ɗaya, sai muka duba haka, ko da muka duba muka ga wasu suna jan yaransu suna gudu, wani mai mashin kuma sai ya zo ya wuce shi ma da gudu. Sai gashi ana bin shi, yan bindiga suna bin shi da bindigansu. Da suna bin shi, sai mu da muka gani haka nan sai muka tashi. Sai muka hare zan bi dama kenan ni, kowa ya gudu. Ina da patient ɗin da nake treating don nima aikin allura nake. Akwai patient ɗin nake treating wanda na fara treating ɗinsu tun Wednesday, Thursday, na kara kuma har Saturday ɗin ina duban lafiyansu, tunda nan kusa da gidana suke. Su ma duka an yi awon gaba da su.
Patient ɗin da kike
Eh, duka an wuce da su a daji, su mata ne, an wuce da su. To lokacin da abin
Ashe bayan wannan yanka da muga an yi, sun wuce da mutane?
Eh, sun wuce da mutane. Bayan yankan da aka yi sun wuce da mutane. Kuma duka an yanka su. Da waɗannan da na kira maka sunansu Hannatu, duka an yanka su, wanda nake zama.
Wanda kike zaune kuna
Wanda muke zaune muna hira, duka an yanka su. Duka babu ko guda. An yanka su. Sannan bayan haka aka sa kuma wuta. An sa wuta wurare duka, gidaje an sa wuta, sannan nan kasuwan kuma duka an sa wuta.
To ke ranan a ina kika kwana? Ya aka kika tsere daga wannan gurin?
Wurin nan da nake a wurin da na tsere, akwai wani ɗakin alade, wurin nan ne na ɓuya. Ba nan na ɓuya lokacin bayan sun wuce, aka gargaɗi mutane da kenan sun wuce, sannan na fita na kama tafiya a ƙasa zuwa Dammu kenan.
To wannan kasuwa da kuke ci, wani rahoto ya nuna cewa kasuwa ne ma maɓuyan ɓarayi da sauransu. Ya wannan lamari yake? Ke me kika sani akan?
Ba mu san da haka ba. Sannan kasuwanmu da muke ci ranar Wednesday muke cin shi, ba Saturday ba ne. Sannan su waɗanda suka kawo hari kuma ran Saturday suka kawo hari.
Ba ma ranar
Ba ran kasuwa ba ne. Wednesday ne kasuwan. Amma shi ainihin garin shine kasuwan daji, ba wai kasuwa ba ne. A kasuwa Wednesday ake cinta, sannan ran da aka kawo hari kuma ran Saturday ne by 5 o'clock suka zo wurin.
To amma wannan hari shine na farko ko dama sun saba zuwa mu?
A sun saba zuwa, don sun ɗauki mutum sun taɓa zuwa, ba mu san dai ko group ɗin ba, don suna group daban-daban. Sun zo, an zo an ɗauki mai gidana ma na ciki, sannan da sauran mutane su biyar.
Yanzu mai gidanki na hannu?
Yana hannunsu yanzu haka, magana da nake yi. Wata 2 ke ga. Sannan su shida aka ɗauka ranan, ba a dawo da su ba tukun, sannan ga wannan ɗin kuma.
To amma yanzu akwai mutane a garin?
Akwai yanzu bayan aka yi wannan din, gaskiya inda aka kukone nan duka babu kowa. Ban ki wanda suke baya baya. Amma wurin nan duka babu kowa, don babu gidan da masu shiga din tunda an ƙone wuri. Sai dai suna baya baya, gefe gefe na yadda.
To gaya min halin da kuke ciki ko mutanen wannan yanki yanzu, kun barbazu kenan?
Eh, gaskiya yanzu kowa mu ma wayannan da na wace, wayanda suka gudu ɗin nan ma da muka gudu tare, babu wanda ba mu san inda junan mu muke yanzu haka ba. Akwai wanda an ɗauka an tafi da su daji, sannan akwai wanda sun tsere. To yanzu ma su ma suna tunanin ko na mutu ɗin ma ba su sani ba, sannan ni ma ina tunanin ko sun mutu ma ba mu sani ba yanzu haka. Ba mu san inda junan mu muke ba yanzu haka.
To yanzu ga shi kina magana, duniya na kallo, ana sauraro, musamman a ɓangaren gwamnati, menene saƙonki?
Muna roko, ina roko na roƙon mu dai gaba ɗaya ga gwamnati shine dan Allah waɗannan da aka yi awon gaba da su, sannan da mazajen mu, muna roƙon yadda za a yi hanyar da za a yi a dawo da su. Akwai mata da yara da aka ɗauka ranar, sannan kuma mazajen mu kamin lokacin ne aka yi 2 months kenan suna wuri. A yi yadda za a taimake mu don Allah yadda za a yi su wasu, sannan wayannan abin da ya faru mana kuma a yi ƙoƙarin za a taimaka mana.
To ku ne mutanen wannan yanki, ke mazauniya, kuma an yi sa'a ma kina aikin kiwon lafiya, kin ga kina da alaƙa da mutane. Wasu na ganin ku mutanen ku akwai ɓata gari da yawa da ke haɗa baki da 'yan bindigan nan ko ke aika aika da sauransu. Ya za ki bayyana irin wannan zargi? Me kika sani a kai, ko kuma ke me za ki ce akan wannan batu?
Gaskiya ban san da wannan ba. Ba zan iya ce komai akan wannan ba, ko akwai shi ko babu. Yau ba za ka iya shiga cikin mutum ba, kana ganin ido ido mutum amma baka san cikin shi ba. Ba zan iya ce komai akan wannan ba. Haka ba ne, kasuwan daji kasuwa ce ta masu gona, hatsi kenan, ko dawa ko gyada, sannan kuma da masu kasuwanci a wurin. Sannan akwai shaguna na magani, shi ma misalin ya kai kamar shidda a wurin, kuma duka an ƙone. Akwai gidan mai kuma a wurin, ba shanu ba, babu shanu a wurin, amma sai dai raguna akwai, ana kai na awaki shikenan. Amma sai kuma yin business business da ke wurin wanda muka sani.
Dai kasuwa kuma ba na
Ba na shanu ba, kuma ba wani mugun abun da ke wurin. Duka kowa na batun abin da ya ci.
Wannan abin ya faru ba shanu aka kawo?
A'a, kuma ba ran kasuwa ba ne a yi ran da abin ya faru, ran Asabar ne. Ran Asabar ne da ƙarfe 5.
Yanzu ke ba ke da cewa wannan kasuwa garin ku garin maɓoyan miyagu?
A'a, ba mu yarda da wannan ba. Kila wasu ne suka goya ma gwamna wani magana daban, amma wani mu ba mu san, yan kasuwan daji ba su san da wannan ba, ko kuma masu zuwa kasuwan ba su san da wannan ba. To da ya neme mu kuma da ji ko menene za mu yan kasuwan dajin kenan, mu gaya mishi, mu yi mishi bayanin abin da ke wurin, ko kuma ana iya zuwa wurin, mu muna iya mu je wurin, a je wurin a gani mai ke faruwa a wurin, inda ma za a iya.
To ran da gwamna ya zo bai ya gana da mutanen ku ba a can fadan Bargu? Ba mutanen ku a wurin ne?
Suna nan, ba a ba su, ba su yi magana ba dai. Sakona shine dai ga gwamnati, don Allah ya yi ƙoƙari ya taimaka mana waɗanda aka yi awon gaba da su, matanmu da yara, sannan kuma da mazajenmu, a taimaka mana yadda za su yi su dawo. Shine namu. Kuma muna da yara da aka bar wanda aka kakkashe din, suna da yara, a tallafa mana wurin zuwa makaranta ko kuma koyon aikin su, a taimaka a ɗauka mana nauyin su. Nawa kenan.
Yanzu an bar muku marayu kenan?
An bar mana marayu da yawa ma, ba kaɗan ba.